Hadisul futuni tawili, hadisin da ya zo da labarin Annabi Musa game da fitintinun da Allah ya jarabci Annabi Musa da su. To labarin yana da ɗan tsawo, amma wannan labarin shi ya tabbatar da wannan. Wato abin da ya faru, domin Annabi Musa ya girma a hannun iyalan Fir'auna. To matar Fir'auna tana son Annabi Musa alaihi salam. Don haka ko da yake Annabi Musa yana hannun mahaifiyarsa yana jinjiri, tana shayar da shi, sannan ana ba ta albashi daga fadan Fir'auna a matsayin tana musu aiki, domin ba su san cewa mahaifiyarsa ba ce, ba sani ba. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce, qalat imra'atu fir'auna li ummi Musa. Wata rana sai matar Fir'auna ta ce ma, ta aika ma mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, ta aika mata sako, arini ibni, ki kawo min ɗana in gan shi, ki kawo min ɗana in gan shi, in ji matar Fir'auna. Fa wa'adatha yawman turiha iyahu fihi, sai ta yi mata alkawari za ta kawo mata Annabi Musa yana jinjiri saboda ta ga yaron. Allah ya sa mata son Annabi Musa alaihi salam, ita matan Fir'auna. To kafin a kawo Annabi Musa alaihi salam, qalat imra'atu fir'auna li khuzaniha wa zu'uriha wa qaharimatiha, duk makusantan matar Fir'auna sai da ta yi musu doka, duk wani wanda yake da alaka da matar Fir'auna sai da ta samar doka. Dokar ita ce, la yabqa yanna ahadun minkum illa istaqbala ibni al-yawm bi hadiyya wa karamatin. Bata yafe ma kowa ba, duk wani masoyinta sai ya shirya wata kyauta da zai ma Annabi Musa idan an kawo shi. Idan aka kawo jinjiri, tun da ɗanta ne, dama abin da take ga Fir'auna kenan, muna iya riƙe wannan yaro a matsayin ɗanmu, mutane ba sani ba. To ta ɗauke shi a matsayin ɗanta, uwar Annabi Musa a matsayin mai reno ne kawai, tana renon yaron ana biyanta. To ranar da uwar Annabi Musa za ta zo da yaron, shine ita matar Fir'auna ta sanya wannan doka, duk wani wanda ke da kusanci da fadan dole sai ya shirya kyautan da zai kawo ma Annabi Musa. Ta ce, li ara zalika fihi wa ana ba'ithatan aminan yuhsi kullama yasna'u kullu insanin minkum. Ta ce kuma kar ku ɗauka za ku kawo kyautan a ɓoye ne, sai na saka wanda zai sa ido. Don haka duk kyautar da za ka kawo sai an gani, sai an rubuta wane shi ya ba da kyautar kaza. To kaga dole kowa zai kawo kyauta mai armashi ya ba ma jinjirin. Falam tazalil hadaya wal karama wan Nihal tastaqbiluhu min hina kharaja min baiti ummihi. Tun daga lokacin da ya fito daga gidan mahaifiyarsa Annabi Musa, da aka fito da shi daga gidansu, tun daga kan hanya har fadar Fir'auna, taransa ake da kyaututtuka iri-iri daban-daban. Ila an dakhala ala imra'ati fir'aun, har dai ya shigo fadar Fir'auna, har ya isa ga matar Fir'auna. Falamma dakhala alaiha nahalatu, da ya shigo ita ma sai ta ba da nata kyautan, wa akramat wa farihat bihi, ta nuna farin cikinta game da zuwan yaro. Wa nahalat ummuhu bi husni athariha alai, sannan mahaifiyar Annabi Musa kuma aka yi mata gagarumin kyauta saboda kulawa da yaro. Sun makalat, sai ta ce yanzu kowa ya ba da nashi kyauta, saura mai mulki gaba ɗaya shine Fir'auna. La'atiyan bihi fir'auna, zan kai ma Fir'auna wannan jinjirin, falayan hilannahu, kuma shi ma dole sai ya ba ma yaron nan kyauta, dole sai ya ba shi kyauta, wala yukrimannahu. Falamma dakhalat bihi alai, lokacin da ta shigo da shi wajen Fir'auna, ja'alahu fi hijrihi, sai dora akan cinyarsa. Fatanawala Musa lihiyatahu. To kuma ka gani idan kana da gemu, in ka ɗauki yaro, musamman idan mahaifin shi bai da gemu, to da ka ɗauke shi kai mai gemu, ba abin da idonsa yake kai sai gemunka. To Fir'auna kuma yana da dogon gemu, shi kuma bai saba ganin irin wannan gemu a gidansu ba. Kawai sai ya miƙa hannu, famaddaha, ya kama gemun Fir'auna.
Yana kama gemun da ya fisga ilal ardi, sai ga Fir'auna warwas ya faɗi. Annabi Musa ya kada Fir'auna jinjiri. To kaga kenan tun yana ɗan ƙaramin nan Allah ya bashi ƙarfi, ƙarfin ba na wasa ba. Yana jinjiri yana kama gemun da ya ja, sai Fir'auna ya faɗi. Faƙalatul guwatu min a'da'illah, dama akwai matsafa a fadan, suka ce yawwa ala tara, yanzu ai kaga abin da muke faɗa maka ko? Dama mun sha faɗa, mun gaya maka za a haifi wani yaro, wannan yaron shi zai sanadin ajalinka. To ai idan akwai wanda zai zama ajalinka ba zai wuce wannan ba. Jinjiri da ƙarfi haka, kaga suna zuga shi saboda ya kashe wannan yaron kawai. Dama ba su yarda da yaron ba. Ala tara ma wa'ada Allahu Ibrahim nabiyahu, ai muna da labarin Annabi Ibrahim dama ya yi alkawari annahu zama annahu ya rubbuka wa ya'luka wa yasra'uka. Wato akwai labarin cewa Annabi Musa din tuntuna akwai labarinsa cewa hakan sai ya faru, sai ya kada Fir'auna. Saboda haka sai Fir'auna ya aika ila zabbahi, na dama akwai masu yanka, aikin su kenan yanka mutane. Liyazbahuhu, suna zuwa ya ce ku yanka wannan yaron. Faja'at imra'atu fir'aun, sai ga matan Fir'auna ta zo, tas'a ila Fir'auna, tana gudu, ta ce ma badalaka fi hadha gulam, me ya same ka game da wannan jinjiri, alladhi wahabathu li, wanda an yi min kyautansa, kuma kai da kanka ka bani kyautar wannan yaro. Sai ta ce, sai ya ce ala tarainahu, ba kya ganin abin da yaron ya aikata ne? Ya zu'umu annahu yasr'uni wa ya'luni, abin da dama muna da labari akwai yaron da zai zo sai ya kada ni, sai ya samu ɗaukaka a sama na, sai ya ga bayan mulki na. Faƙala, sai ta ce to abin da za a yi, ij'al baini wa bainaka amran na'rifu fihi al-haqqa. Ni ina cewa wannan yaro ne jinjiri ne bai san abin da yayi ba, kai kuma kana cewa yaron nan yana da hankali. To ya kamata a samu jarabawa a tsakaninmu da kai, ka sa wani abu wanda zai tabbatar da ko dai ni ke da gaskiya ko kai. Saboda haka sai ya ce iti bi jamrataini wa lu'lu'ataini, a zo da garwashin wuta biyu kuma a zo da lu'ulu'u guda biyu, duwatsun lu'ulu'u. Faqarrib hunna ilai, sai a matsa da garwashin wutan da kuma lu'ulu'u. Fa in batasha bil lu'lu'ataini wajtanaba al jamrataini, idan har ya ɗauki lu'ulu'u ya bar garwashi, kaga kenan yana da hankali, saboda ya san garwashi zai yi ƙuna. Arafta annahu ya'qil, wanda ita ke faɗa, ana cewa ita ke ba da ma wannan shawaran. Idan har yaron ya ɗauki garwashin, kaga ya gwada cewar yaro ne, idan kuma ya ɗauki lu'ulu'u ya gwada cewar da hankalinsa. Saboda haka sai aka yi haka ɗin. Su ne yake cewa wa in tanawala aljamratayn wa lam yurid al-lu'lu'atayn alimta anna ahadan la yu'thiru al-jamratayn ala al-lu'lu'atayn wa huwa ya'qil. Domin idan aka ce yaro ne aka kawo mar garwashin wuta da lu'ulu'u sai ya ɗauki garwashin wuta, kaga wannan ya nuna cewar yaro ne, yaro ne ba shi da hankali. Fa qurriba ilai, saboda haka sai aka kawo garwashin wuta guda biyu aka matso da shi ga Annabi Musa alaihi salam yana jinjiri. Fatanawala jamrataini, to cewa da aka yi shi Annabi Musa ya kai hannu zai ɗauki lu'ulu'u ne, amma sai mala'ika ya matsa da hannun nashi saboda kar Fir'auna ya gane. Amma wannan labari cewa aka yi Annabi Musa kai tsaye ya ɗauki garwashin. Fantaza'ahuma minhu, sai ya fisge daga hannun Annabi Musa makafata an yahrika ya dahu, saboda kar su kona hannunsa. To akwai labarin da ake cewa da ya ɗauka sai da ya ɗora a bakinsa. Shi yasa sai matar ta ce ala tara, ba ka gani inda yaron nan yana da hankali ai ba zai ɗauki garwashin wuta ba. Fasarafahu Allahu anhu, shine Abdullahi bin Abbas ya ce kaga Allah ya kawar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna ba'da ma kana hamma bihi, Baya ga cewar ya yi yunkurin sai ya kashe shi. To wannan labarin, kamar da muka ce, yana cikin Sunanun Nasa'i, yana kitabu tafsir, tafsirin da ya yi masuratu Taha. In ka dubi Fathul Bari, Ibn Hajar ya ce isnadin hadisin yana da kyau, yana mujallar na 6, shafin 428. Ibn Kasir a tafsirinsa da yake na suratu Taha ya ce wa zalika lima kana asabahu min al-lasagi. Wannan shine musabbabin inar Annabi Musa, saboda Annabi Musa yana da wahalar magana saboda wannan kuna. Hina araba alaihi tamra wal jamra, a wata riwayar a ce dabino aka kawo ba lu'ulu'u ba, a wata riwayar aka nuna lu'ulu'u ne da garwashin wuta. Fa akhadha al jamra, ya ɗauki garwashin wutan, fa wada'aha ala lisanihi, ya dora akan harshen sa. To sai Annabi Musa ya ƙone a harshensa, saboda haka har ya girma sai zama baya iya magana da daɗi, baya iya magana mai kyau, maganarsa ba ta fita da kyau. To wannan abin yasa Fir'auna yake goranta masa, kuma ba shakka ya tabbata a cikin Alkur'ani, kamar misali a Suratu Zukhruf aya ta 52, yake cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, yake gaya wa mutanen Masar, tsakanin ni da Musa waye ya fi alkhairi? Ni ina da mulki, wannan kuma wulaƙantacce ne. La shay lahu min mulki wal amwal, ba shi da dukiya, ba shi da mulki. Baya ga haka, ma'al illati allati fi jasadihi, yana da naƙasa a halittan shi, wala yakadu yubin, baya ma iya bayani. Annabi Musa baya iya bayani. Kaga Annabi Fir'auna yake goranta ma Annabi Musa a lokacin da Annabi Musa ya taho yana wahayi. Sai Ibnu Kasir ya ce fa innahu wa in kana qad asaba lisanahu fi hali sigarihi shay'un min zalika, min jihati tilka aljamra. Ba shakka Ibnu Kasir ya ce lokacin yana yaro da ya ɗauki wannan garwashin wuta ya ɗora akan harshensa ya masa illa. Amma a ranar da Allah ya yi magana da Annabi Musa, kaga Annabi Musa har ya girma, har ya tafi Madiyana, har ya yi aure, yana dawowa, a lokacin da Allah ya mar wahayi, wahayin farko, nan take Annabi Musa ya gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala, yake cewa ina da matsala ta wajen magana, ba zan iya magana ta yadda mutane za su fahimce ni ba. Maimakon haka a bawa wana manzancin nan, shine Annabi Haruna alaihi salam. To sai Allah ya ce ya ba su manzancin duka su biyu. To sai Annabi Musa ya yi addu'a a nan take ranar da Allah ya ba shi manzanci. Qala rabbi shrah li sadri, ya Allah ka buɗe min ƙirjina. Abin da yake nufi ya buɗe masa ƙirji, yuridu hatta la akhafa gairaka. Idan aka buɗe ma ƙirji ba za ka ji tsoron kowa ba sai Allah. Abin da Annabi Musa ya fara roƙon Allah kenan, Allah ka buɗe min ƙirjina ta yanda ba zan ji tsoron kowa ba sai kai. Kuma Allah ya karɓa. Wa yassir li amri, Allah ka sauwaƙe min al'amarin nan na manzanci. To sai ya ce wahlul uqdatan min lisani, wannan kulli da yake kan harshe na Allah ka warware min. Dalili yafqahu qawli, don su fahimci magana ta. In baka warkar da ni ba, ba za su iya fahimtar magana na ba. Sai Ibnu Kathir ya ce wa qad istajaba Allahu lahu fi zalika, Allah ya amsa wa Annabi Musa duk abin da ya roƙa a nan take. Domin in ka dubi aya ta 36 suratu Taha, Allah ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, an baka abubuwan da ka roƙa, ba abu ɗaya ba, duk abin da ka roƙa an baka. To nan take sai Annabi Musa harshensa ya miƙe. To amma Fir'auna yana goranta mar kamar yana nuna wa mutane ai Musa yana da illa, ko da yake yanzu ya iya magana, amma dai ai ga yanda muka san shi. Don haka duk mutumin da kaga yana goranta ma wani akan wata illa da yake da ita a da, ba shakka wannan mutum yana da jahilci. To wannan ma ya zo ta bayanin Ibn al-Jauzi a tafsirinsa, ya ce Fir'auna sai yake cewa Annabi Musa wala yakadu yubin, baya ma iya bayani. Ashara ila ugudatin lisanihi allati kanat bihi samma, lokacin da ya zama akwai Akwai ɗaurewar harshe ga Annabi Musa a dalilin ƙuna na wannan garwashin wutan da ya samu. Summa azhabaha Allahu anhu, amma daga baya Allah ya kau da shi. Fa ka'annahu ayyarahu bi shay'in qad kana wa zala. Shine Ibn al-Jawzi ya ce kaga Fir'auna yana kushe ma Annabi Musa da wani al'amarin da da can yana tare da Annabi Musa, amma daga baya fa abin ya gushe. To shi Alqadi Iyad ya kawo mana wannan labarin don mu gane manzannin Allah suna da ilimi tun suna ƙanana. Kaga tun Annabi Musa yana jinjiri Allah ya sa mar basiran ya kada Fir'auna. Ai ba wai kuskure aka samu ba, da gaske ne. Da ya kama gemun Fir'auna ya ja, da gaske ne, babu shakka. Shi Fir'auna ya riga ya ji a jikinsa cewa wannan abin fa faɗa ne na gaske, amma mutane ba su gane ba. To shine abin da shi Alqadi Iyad ke tabbatar mana. Mu ci gaba. Ya ce wa qala mufassirun, malaman tafsiri da suka zo magana game da Annabi Ibrahim alaihi salam, don yana ba mu misalai da manzanni, saboda dukkansu manzannin Allah, Allah Maɗaukaki ya ba su ilimi suna ƙanana, ya ba su tarbiyya da kansa. Ta ya ba da misali da waɗannan manzanni waɗanda hujjojinsu ya zo ƙarara a cikin Alƙur'ani. Ya ce fi ƙaulihi ta'ala, Suratul Anbiya, aya ta 68, Allah ya ce wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tuntuni. Tuntuni, sai ya ce abin da ake nufi da tuntuni, hadainahu sagiran, mun shiryar da shi tun yana ƙarami, shine min qablu. Ya fassaran da shi Alqadi Iyad yake kenan. Sai ya ce qalahu Mujahid, wanda ya yi wannan fassaran shine al-Imam Mujahid tabi'i, wa gairuhu da waninsa. Wa qala Ahmad bin Muhammad ibn Ata al-Baghdadi, ana kiran shi Ibn Ata'in, ya shahara da haka, amma asali sunansa Ahmad bin Muhammad ibn Ata'in al-Baghdadi, yana cikin salaf. Ya ce istafahu, abin da Allah yake cewa ya zaɓi Annabi Ibrahim qabla ibda'i khalqihi, kafin ya bayyana halittarsa. To kaga kenan wato tuntuni Allah ya riga ya zaɓi Annabi Ibrahim kafin ma a halicci Annabi Ibrahim. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce lamma wulida Ibrahim alaihi salam, a lokacin da aka haifi Annabi Ibrahim, ba'athallahu ilaihi malakan, sai Allah ya aiko mar da mala'ika, ya amurhu anillahi, ya masa umarni daga, wato wannan mala'ika ya zo daga wurin Allah, yani an ya arifahu bi qalbihi, ya san Allah da zuciyarsa, wa yadhkuruhu bi lisanihi, haka ne ko, ya ambaci Allah da harshensa. Mala'ika aka aiko ma Annabi Ibrahim alaihi salam, ga saƙon da aka aiko mala'ikan da shi, Annabi Ibrahim ya san Allah a zuciyarsa, ya riƙa zikirin Allah da harshensa. Faƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, ƙad fa'altu, ai tuntuni na yi, yake gaya mala'ikan. Kaga kenan yana nuna maka cewar ai kafin ma mala'ikan ya zo da saƙo, ilimin Allah ga Annabi Ibrahim ya riga. Shi sa ya ce walam ya ƙul af'alu, Annabi Ibrahim bai ce zan yi ba, sai ya ce na riga na yi. Me yake nuna maka? Yana gaya wa mala'ikan, kafin ma ka zo min da saƙon na sani kuma ina yi. Shi yasa sai Allah ya ce fadhalika rushduhu, wannan shine shiriyar da Allah yake faɗa a wancan aya, wa laqad atina Ibrahima rushdahu min qablu, mun ba mu Annabi Ibrahim shiriya kafin zuwan mala'ika. Kafin ma mala'ika ya zo, Annabi Ibrahim yana da shiriya. Wakila, akwai malaman da suke cewa inna ilqa'a Ibrahim alaihi salam fi nari, jefa Annabi Ibrahim da aka yi a wuta, wa mihnatuhu, wato jarabawar da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, mihnatahu kanat wa huwa Ibnu 16 sana. Wannan jarabawa duk ta samu Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 16. Shekararsa 16 ya samu jarabawa da mutanen gari gaba ɗaya, har aka Haɗa wuta aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga yana ɗan shekara 16, ya gwada cewar ba karatu ya a wajen wani ba, ilimin daga Allah ne. Sai ya ce wa inna ibtila'a Ishaqa bizzabihi, kuma da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Annabi Ishaq, kana wa huwa Ibnu sab'i sinin, shi yaron yana ɗan shekara 7. Kama wannan matsala ce da aka samu saɓani a kai. To kamar shi Alƙadi Iyad fahimtarsa ita ce yaron da Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya yanka shine Annabi Ishaq, ba Annabi Ismail ba. Ka ji abin da ya faɗa da kansa a nan in ka dubi bayanin abin da yake cewa wa inna ibtila'a Ishaqa bizzabihi kana wa huwa Ibnu sab'i sinin. Lokacin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa, sai ya kira sunan ɗan shine Ishaq. In ka dubi Albidayatu wa Nihaya na Ibn Kasir, mujalla na farko a shafi na 368, ya ɗauko ya yi bayani game da mas'ala ta yankan yaron Annabi Ibrahim salam, bi anna zabiha Ishaqu, yake cewa faman hukiyal qawlu anhu, wanda wannan saɓani ne da aka samu tun daga malaman farko. Akwai Ka'abul Ahbar ya ƙirga wasu daga cikin tabi'ai waɗanda ake ganin suna da wannan fahimta. Bayan ya ƙirga sunayensu sai ya ce huwa ikhtiyaru Ibn Jarir, wannan ita ce, wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari, malamin tafsiri. Shi ma ya zaɓi cewa yaron da Annabi Ibrahim ya yi nufin ya yanka shine Annabi Ishaq. Sai Ibn Kasir ya ce wa haza ajabun minhu, wannan ku abin mamaki ne. Ibn Kasir ya ce abin mamaki ne ga babban malamin tafsiri kamar Ibn Jarir, amma a ce ya tafi ga wannan fahimtar. To abin da zai gwada maka shi kansa Alqadi Iyad, kaga dai babban malamin hadisi ne, amma yana da fahimtar Annabi Ishaq shine wanda Annabi Ibrahim ya nemi yankawa. Sai Ibn Kasir ya ce to walakin na sahih, abin da ya inganta game da Annabi Ibrahim, wa an aksari ha'ula'i, mafi yawan malamai da aka yi a tarihin musulunci tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai, daga cikin yaran Annabi Ibrahim, ya ce annahu Ismailu alaihi salam, Annabi Ismail ne Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya yanka, ba Annabi Ishaq ba ne. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna, wanda ya kama daga tabi'ai. Sai ya kawo bayanin al'imamu Mujahid, ya ce da al'imamu Mujahid da Sa'id ibn al-Musayyib, kaga waɗannan duk tabi'ai ne, da al'imamu Sha'bi da Yusuf bin Mihran da al'imamu Ata bin Abi Rabah wa gairu wahidin, ba mutum ɗaya ba daga cikin tabi'ai suna da fahimtar cewa Annabi Ismail ne. Sai ce kai an samu hadisi ma daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce huwa Ismailu alaihi salam, yaron da Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya yanka ba Ishaku ba ne, Annabi Ismail ne. Sai ya ɗauko bayanin Ibn Jarir da shi kansa da ya kawo hadisin Ata bin Abi Rabah da ya ruwaito daga Abdullahi bin Abbas, yana cewa al-mafdiyu Ismailu. Abdullahi bin Abbas ya ce wanda Allah ya fanshe shi daga cikin yaran Annabi Ibrahim a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya yanka shi ne Annabi Ismail. Amma sai Abdullahi bin Abbas ya ce za'amatil Yahud annahu Ishaqu, Yahudawa su suke riya cewar Annabi Ishaq ne. Me yasa? Saboda Yahudawa zuriyar Annabi Ishaq ne. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce wa kazabatil Yahudu, kuma Yahudawa sun yi ƙarya. Ya kawo bayanin Abdullahi bin Imam Ahmad da an abihi, ya ce babansa shine al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce huwa Ismail, Annabi Ismail ne Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya yanka. Hakanan Ibnu Abi Hatim ya ce sa'altu abi, na tambayi babana shine Abu Hatim malamin hadisi, anis zabihi, daga cikin yaran Annabi Ibrahim Ishaq da Ismail, wanne ne Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya yanka? Faƙala sai ya ce as-sahihu annahu Ismail alaihi salam, abin da ya inganta shine Annabi Ismail ne.
To shine Ibnu Kasir ya ƙirga daga sahabbai, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abdullah bin Umar, akwai Abu Huraira, akwai Abu Tufail. Ya dawo ga tabi'ai, akwai Sa'id ibn al-Musayyab, akwai Sa'id bin Jubairin, akwai Al-Hasan al-Basri, al-Imam Mujahid, waɗannan da al-Imam Sha'bi da Muhammad bin Ka'bin da Abu Ja'far Muhammad bin Ali da Abu Salihin. Ibn Kasir ya ce annahum qalu, duk waɗannan sahabbai zuwa ga tabi'ai sun ce azzabihu huwa Isma'ilu alaihi salam, wanda Annabi Ibrahim ya ƙoƙarin ya yanka ba Ishaqu ba ne, Annabi Isma'il ne. Kuma in ka dubi tafsirin al-Imam al-Baghawi, shi ma haka ya kawo hadisai da yawa, daga ciki akwai riwayar Ar-Rabi'u bin Anasin da fahimtar malaman farko kamar al-Imam al-Kalbi, akwai Abu Amrin bin al-Ala'i, hatta riwaya ta Muawiya bin Abi Sufyan. In ka dubi tafsirin al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, zaka ga bayanin da ya kawo haka nan ma a tafsirinsa. Don haka a nan Al-Qadi Iyad ya gaya mana fahimtarsa. Muna magana ne akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin zai yanka ɗansa, sai ya ce wannan ɗan shine Ishaq, shekarun ɗan 7 a wannan lokaci. Kaga dai yana ƙoƙari ya tabbatar mana yaran idan annabawa suna ƙanana suna da ilimi, saboda ka yi ba da misali da abin da ya faru da Annabi Ibrahim ɗin. To amma wannan fahimtar gaskiya kuskure ne. Za ka gani a Majmu'u Fatawa, mujallar na 4, shafin 333, hujjoji da Ibn Taymiyya ya kawo. Hakanan Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na farko, shafi na 72. Asali abin da ya faru, Annabi Ismail shine wanda Annabi Ibrahim ya ƙoƙarin yankawa. Wato da farko Annabi Ibrahim mutumin Iraq ne, ƙasar Iraq. Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙari mutanen garin su musulunta, iyayensa da mutanen gari duk suka ƙi. Talaba Ibrahim alaihi salatu wassalam min rabbihi an yarzuqahu auladan salihin. Lokacin da al'amari ya kai makura, mutanen garin suka haɗa wuta suka jefa Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim ya fahimci cewar mutanen nan ba za su taɓa musulunta ba. To wanda shine labarin da Allah ya ba mu a Suratu Safati daga aya ta 103. Wa ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, inni zahibun ila rabbi, to ni zan tafi ga Allah, zan tafi ga Allah masoyina, sayahdini, Allah zai shirya da ni. Kaga kenan ya tabbata iyayensa ba za su bi addinin shi ba, ‘yan uwansa ba za su bi addininsa ba, saboda haka sai ya yi ƙaura. Da ya yi ƙaura sai ya yi addu'a, rabbi habli minas salihin, ya Allah ka yi min kyauta, ka yi min kyautan yara daga cikin wato mutane na ƙwarai. Kaga ba wai ka ce Allah ka bani ɗa ba, a'a, ka nemi na ƙwarai. Annabi Ibrahim bai ce Allah ka bani haihuwa ba, ba wannan addu'ar kaɗai ba, ya ce rabbi habli, sai ya ce minas salihina, ya Allah ka min kyautan yara, sai ce amma daga cikin mutanen ƙwarai. To abin da ya faru kenan, farazaqahu Allahu Isma'ila wa Ishaqa, sai Allah ya mar arziki ya samu ‘ya'ya kuma annabawa gaba ɗayansu. Babban ɗansa shine Isma'il, ƙaramin shine Ishaq. Walamma kabira ibnuhu Isma'il, lokacin da ɗansa babban shine Annabi Isma'il ya girma, lokacin da ya girma, domin Annabi Ibrahim ya raba shi da ya ɗauki Annabi Ismail yana ƙarami da mahaifiyarsa Hajara, ya ɗauko su daga ƙasar Filistin ya kawo su Makka bisa umarnin Allah, ya zaunar da su a Makka. To sai ya zama lokacin da yaron ya girma, kuma sai da Allah ya gaya mana ma, ya ce lokacin da Annabi Ibrahim ya wannan addu'a, rabbi habli minas salihin, sai Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka mar albishir zai samu yaro mai haƙuri, mai dauriya, yaro mai dauriya shine Annabi Ismail. Amma kamar Annabi Ishaq, albishir da aka yi wa Annabi Ibrahim, za ka samu yaro mai ilimi. Kaga kowane da irin kyautar da Allah ya ware mara. Shi Annabi Ismail, Allah ya tabbatar da kyautar da ya mara Dauriya, haƙuri. Wannan yasa kake gani haƙurin Larabawa ya fi na Yahudawa, ilimin Yahudawa kuma ya fi na Larabawa. Domin Ishaku shine kakan Banu Isra'il, saboda shine mahaifin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma shine Isra'il. To shi kuma Annabi Isma'il shine kakan Larabawa. To Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya, lokacin da yaro ya kai tafiya da babansa, kaga ma ba Allah ya gaya mana daidai gabar da Allah ya yi umarni ga Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa. Wace gaba? Shine lokacin da kabira ibnuhu Ismail, ɗansa ya ɗan girma, ya ɗan girma ta inda duk inda baba zai tafi yaro zai bi shi. To ka san a lokacin akwai shakuwa tsakanin uba da ɗansa. Lokacin ne uba ya fi tsananin son ɗa, saboda za ka ga yaron yana son ya bi baban shi masallaci, duk inda uba zai tafi zai so ya bi shi. Shi yasa Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya, lokacin da yaro ya kai zai yi tafiya da babansa, to lokacin ne Allah ya aiko umarni ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine Annabi Abdullah bin Abbas yake cewa sara yurafiqu abahu wa yamshi ma'ahu. Idan Annabi Ibrahim ya zo Makka suna tare da yaro. Fama kana min Ibrahim illa an azama ala tahqiqi hadhihi ar-ru'ya. Sai Annabi Ibrahim yayi mafarki gashi yana yanka ɗansa. To don haka sai ya zo ya kira yaron, sai ya ce ya bunayya inni ara fil manami, ni fa na gani a mafarki na anni azbahuka, ina yanka ka. Wanda shine hujjan da Alqadi Iyad yake so ya kawo mana. Sai Annabi Ibrahim ya ce fanzur ma za tara, sai ka duba me ka gani, in ji Annabi Ibrahim, me ka gani. Yanzu abin da shi Alqadi Iyad yake gaya mana, yanzu idan kai mafarki kana yanka ɗanka, yaron na kuma shekaransa 7, har ka kira yaron kana ba shi shawara, yaro ɗan shekara 7 a yau yana da wani hankalin da za a shawarce shi? Me yasa Annabi Ibrahim yake ba shawara? Don Annabi Ibrahim ya san yaron yana da ilimi daga wurin Allah. Kaga kenan ba irin yaran mu ba ne. Wannan yaro yana da wani ilimi na musamman, yana da tarbiyya ta musamman. Kaga kenan shi yasa har baban ma ya gaya mishi wannan. In ba haka ba, asali abin da manzon Allah ya gaya mana, ai yaro gaba ɗaya ba a dukansa ko da akan sallah ne sai ya kai shekara 10. Idan har ya kai shekara 10 bai sallah ba sai a mai duka, don hankali ya shige shi. To amma ga shi yanzu yanka shi za a yi. Yaron abin da baban ya farki shine yana yanka shi. Me yaron ya ce? Ƙala ya abati, ya baba, if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka maka umarni. Ɗan shekara 7 yake faɗin wannan. Anya ɗan shekara 7 irin namu ne kuwa? Shine abin da Alƙadi Iyad yake faɗa. Kaga ɗan shekara 7 ya riga ya san mafarkin babansa wahayi ne daga Allah. Ya san Allah, ya san matsayin babansa annabin Allah ne, ya kuma san cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Sai yaron ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin, za ka same ni in Allah ya yarda, za ka same ni cikin masu haƙuri, kar ka damu, in ji yaron. Ka duba ƙarfin hali, ɗan shekara 7. Ai yanzu ɗan shekara 40 ma ka ce na farkin yanka ka, in ya ruga ya bar garin ba ku sake haɗuwa. To amma shi kaga yaron cewa za ka same ni cikin masu haƙuri, kuma bai gudu ba. Falamma aslama, sai Allah ya ce to tun da sun miƙa kai, baban ya miƙa kai zai yanka ɗan, ɗan ya ba da ransa, dukkansu babu wanda yake ganin cewar za a fasa, babu. Uban ya tabbatar zai yanka ɗan, ɗan kuma ya tabbatar kwanansa ya ƙare. Duka sun riga sun ba da kawunansu, dama abin da Allah yake nema kenan. Wa tallahu lil jabini, ya kwantar da shi rubda ciki, ya kwantar da yaron kansa yana ƙasa saboda kar ma ya ga fuskan shi, tausayin yaron ya hana shi tsaye da umarnin Allah. Kaga kenan istaslama wanqada, sun miƙa wuya, sun bi umarnin Allah. Wa sara'ahu ala wajhihi, ya kwantar da yaro akan fuskansa, liyazbahahu min qafahu, saboda ya yanka shi ta baya.
Kar ya yanka ta gaba, don in yana kallon fuskan tausayi zai kama shi. Akwai hadisin da al'imam Ahmad ya kawo, yana al-Musnad, hadisin 2707, hadisin Abu Tufaili da yake cewa Abdullah bin Abbas ya ce, tallahu lil jabin, lokacin da Annabi Ibrahim ya kwantar da yaronsa, ya kwantar da shi ribda ciki, zai yanka shi ta bayan kai. Wa ala Isma'ila kamisun abyad, sai ya zamanto daidai wannan lokaci shi kuma Isma'il yana sanye da farin riga, rigansa fari ne. To kafin Annabi Ibrahim ya sa wukan, sai ya ce, ya abati, ya baba, innahu laysa li thawbun tukaffinuni fihi ghayruhu. Na san ba ka da wani tufafin da za ka yi min likafani da shi, saboda shi Annabi Ibrahim baƙo ne, ba mutumin Makka ba ne. Annabi Ismail shi ke zama a Makka da mahaifiyarsa. To sai ce, na san ba ka da wani tufafin da za ka min likafani, wannan rigan na jikina shi ne kaɗai abin da za a iya min likafani da shi. Don haka abin da nake so, fakhla'ahu, ka cire min, hatta tukaffinani fihi, bayan ka yanka ni sai ka yi min likafani da shi. Sai ce a wannan shawarar ta yi. Kaga ba wai fasawa za a yi ba. Saboda haka Annabi Ibrahim sai ya ajiye wukar, fa'alajahu liyakhla'ahu, yayi ƙoƙarin kama rigan saboda ya cire. To yana kama rigan zai cire, fanudiya min khalfihi, sai ji an kira shi. Wa nadainahu, Allah ya ce sai muka kira shi, an muka ce, ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, yanzu dai ka gaskanta mafarki, ka riga ka gaskanta mafarkinka, wato ka gama aikinka. Faltafata Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya waiga, yana waigawa, fa idza huwa bi kabashin abyab aqran, waigawarsa sai ga rago ƙato, ragon nan fari kuma mai ƙaho, rago ne fari mai ƙaho, a'yan, yana da manyan idanu, rago ne wato ƙosashe. To wannan yasa Abdullahi bin Abbas ya ce dalilin haka yasa mu kuma muke ƙoƙarin inda za mu yi layya, to sai dai mu nemo dabban da take da daraja, dabba mai jiki ba ramammiya ba, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fanshi Annabi Ismail da rago mai daraja ba ramamme ba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna kadhalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu kyautatawa. Allah ka samu ne. Sai Allah ya kawo abin da ake ce ma at-taqib, inna haza lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce kun ga wannan, wallahi shine bala'i mabayyani. Allah ya yi ma Annabi Ibrahim jarabawa da iyayensa, ya yi mar jarabawa da matarsa, ya yi mar jarabawa da ɗansa, amma da ya zo magana jarabawa a kan ɗa sai ya ce inna haza lahuwal bala'ul mubin, wannan shine bala'i mabayyani, wato akbar. Don haka in ka dubi Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, juz'i na 3 shafi na 30, ya ce ai wannan jarabawa da Allah ya ma Annabi Ibrahim ita ce jarabawa da tafi girma. Don haka in ka duba, babu jarabawa da take girgiza ɗan adam kamar rasa ɗansa. Idan aka ce ɗanka ya rasu, ka fi samun tashin hankali akan a ce iyayenka sun rasu. Wannan ya sa Allah ya bambanta, saboda tausayi da yake cikin zukatan iyaye game da 'ya'ya, tsananinsa ya fi tausayin da iyaye suke ma wani a duniya. Da wannan dalilin ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya rasa ɗansa, ɗansa ya rasu, har ya iya istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya iya haƙuri ya daure, manzon Allah ya ce bai da wani sakamako face gidan aljanna. Duk mutumin da ya iya haƙuri in ya rasa ɗa, Allah zai bashi aljanna, saboda jarabawa game da ɗa jarabawa ce tafi kowace girma, kamar yadda Allah ya tabbatar a wannan aya. A littafin Adda'u wad-Dawa'u na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shafi na 447, yayi sharhi game da wannan jarabawa da Allah ya ma Annabi Ibrahim. To shine sai Allah ya ce fafadainahu bi zibhin azim, Sai muka fanshi Annabi Ismail, muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma. To kaga ko dan wannan mutum sai ya ƙoƙari idan za ka yanka ragon layya ka nemi dabba mai girma, dabba wanda ta ƙosasshiya, ba ramammiyar dabba ba. Saboda wannan Allah ya ce wa barakna alaihi wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim, ya sake maimaita kadhalika najzil muhsinin. To Ibnu Abbas ya ce laqad ra'aytuna, saboda wannan kalmar ta Allah subhanahu wa ta'ala, cewar Allah Maɗaukaki wa fadainahu bi zibhin azim, laqad ra'aytuna natatabba'u zalika ad-darba min al-kaba'ishi. Kuma isnadin hadisin ya inganta, yana takhrijul Musnad, yana mujallal na 4 shafin 247. Abdullahi bin Abbas ya ce dalilin wannan magana ta Allah yasa idan za mu yi layya to neman manyan raguna muke, saboda yadda Allah ya bayyana a cikin wannan labari. Kaga bai kamata kai kuma za ka yi layyan in dai da hali ka nemo ramamman dabba ko mara lafiya. To a nan kamar Muhammadu Aminu Shankiti mai littafin Adwa'ul Bayan, yana mujallar na 6 shafi na 317, yake cewa ilam ka sani wa faƙani Allah wa iyaka, Allah ya daidaita ni da kai akan tafarki na ƙwarai. Ya ce annal qur'an al-azim, shi alqur'ani qad dalla fi mawdi'aini, Allah a cikin alqur'ani ya ba mu hujjoji guda biyu ala anna zabiha huwa Isma'ilu la Ishaqa. Domin muhawarar da ake shine wani yaro ne daga cikin yaran Annabi Ibrahim aka yi ƙoƙarin yankawa. Kaga Alƙadi Iyad yana ce mana Ishaku ne. To sai Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa ai alƙur'ani da kansa ya ba mu hujja akan cewa Annabi Ismail ne ba Annabi Ishaq ba. Hujjoji guda biyu. Ya ce hujja ta farko tana Suratu Safati, wannan labari da Allah ya kawo game da Annabi Ibrahim lokacin da ya ƙoƙarin yanka ɗansa. Hujja ta biyu fa tana Suratu Hudu. Hujjoji guda biyu. Sai ce amma dalalatu ayati safati ala zalika, idan ka dubi waɗannan ayoyi da muka karanta na Suratu Safati, fahiya wadihatun jiddan, sun bayyana ƙarara min siyaqil ayati wa idahu zalika akan cewar Annabi Isma'il ne. Domin Allah ya ba da labarin Annabi Ibrahim kamar yadda muka karanta labarin yadda ya zo cikin ayoyin. Da aka gama karanta labarin sai Allah ya ma Annabi Ibrahim ya ce ƙala ba'da zalika, bayan an gama labarin a Suratu Safati, to sai Allah ya yi ma Annabi Ibrahim albisharatal ula, ya kawo albishir. Wannan zaka gani aya ta 112 Suratu Safati. Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan minas salihin. Allah bai faɗi wannan ba sai da ya gama labarin ƙoƙarin da Annabi Ibrahim ya yi na ya yanka ɗansa. Sai da aka gama labarin sannan sai Allah ya ce muka yi wa Annabi Ibrahim albishir zai haifi Ishaq. Kaga Allah ya riga ya kira sunan, don akwai annabawan da Allah da kansa ya musu suna, Ishaqu yana ciki, Annabi Ishaq yana ciki. Allah ya ce mun yi ma Annabi Ibrahim albishir zai sa mu yaro Ishaq, sai ya ce nabiyan minas salihin, annabi ne yana cikin mutanen ƙwarai. To kaga kenan sai da aka gama labari sai aka ce an yi ma Annabi Ibrahim albishir zai haifi yaro, yaron nan kuma annabi ne, kuma ga sunan shi Ishaq. Ashe kaga wancan labari ba Ishaqu ba ne. Sai da aka gama labarin kafin nan aka faɗi wannan. Sai ce fadalla ala zalika ala annal bisharatal ula, kaga wancan na farko shay'un gairal mubashshar bihi fi saniya, ba wannan da aka yi albishir na biyu ba ne. Wato wancan na farko labarin da aka fayar wanda Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin yankawa gairul mubashshar, ba wannan mutumin da aka yi ma Annabi Ibrahim albishir zai haifa ba ne, domin wancan labarin daban, sannan ga albishir kuma Annabi Ibrahim zai sake samun yaro na biyu. Li'annahu la yajuzu hamlu kitabillahi ala ma'anahu, domin zai kasance An ce Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin yanka ɗansa Annabi Ishaq, sun ba da haza, bayan an gama kuma sai a ce mun yi ma Annabi Ibrahim albishir zai samu ɗa Ishaku. Kaga ya zama kamar wasa kenan. Wannan ba za ka danganta shi ga Alƙur'ani ba. Muhammadu Aminu Shankiti ya ce yunazzahu anhu kalamullah. Irin wannan ana tsaftace Alƙur'ani daga gare shi don ya zama shirme. An ba da labarin Annabi Ishaq, a ƙarshe sai aka ce mun mar albishir zai samu ɗa Ishaku. Kaga ya zama kamar shirme ake. To ba a danganta irin wannan magana ga Alƙur'ani. Shine sai ya ce to wannan misali ne na biyu. Na biyu fa, na farko, na biyu abin da ya nuna cewar wannan yaron Ismail ne ba Ishaku ba ne, ya ce hujjar da ta zo a Suratu Hudu, ita ce aya ta 71, lokacin da Allah ya turo mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim salam, za su wuce ƙauyar Annabi Lut saboda hallaka mutanen Annabi Lut. Amma kafin su wuce suka zo da albishir ga Annabi Ibrahim cewa matarsa za ta haihu. Wannan matar ita ce uwar gida. Ainihi Ismail mahaifiyarsa Hajara, kaga ta riga ta haihu tuntuni, amma uwar gidan ba ta haihu ba. Rashin haihuwar uwar gidan shi ya sa ta yi kyautar Hajara ga Annabi Ibrahim. Ta ce tun da Allah bai bani haihuwa da kai ba, to ga wannan baiwa da aka min kyauta, ka riƙe ta mana. Kaga kenan ba mamaki Allah ya baka haihuwa. Shikenan Annabi Ibrahim ko sai Allah ya bashi haihuwa, sai ya samu Annabi Ismail. To bayan Hajara ta haihu, kishi kuma sai ya shigo tsakanin Hajara da uwar gida. To har dai Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara da ɗanta ya dawo da su Makka. To ita kuma uwar gidan a can sai Allah ya turo mala'iku su yi mata albishir ita ma za ta haihu. To shine Allah ya ba da labari, ya ce lokacin da mala'iku suka zo, wamra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, matarsa tana tsaye sai ta fashe da dariya. Wannan ita ce tafsiri na ƙwarai, ko mafi yawan malaman tafsiri nan abin da suke faɗa kenan. Ta fashe da dariya saboda daɗi. Wanda ya tsufa har ma kuma ya fidda tsammanin zai haihu, yanzu ake ce mai zai samu haihuwa, shi ta kama dariya. Sai Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaqa, sai muka mata albishir zaki samu ɗa sunan shi Ishaq, wa min wara'i Ishaqa Yaquba, bayan ma ya Ishaq zaki samu jika shine Yaqub. A duk lokaci guda mala'iku suka gaya mata zaki haifi ɗa Ishaq, bayan Ishaq ɗin zaki samu jika shine Yaqub, kuma dukkan su annabawan Allah. To a nan mala'iku sun zo sun yi albishir ga Annabi Ibrahim da matarsa za su samu ɗa Ishaq da kuma Yaqub. To idan mutum ya ce ai Annabi Ishaq ne Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin yankawa, sai Muhammadu Aminu Shankiti ya ce a'a, yaya Annabi Ibrahim zai yi ƙoƙarin yanka wanda Allah ya ce zai haifi jika nan gaba? Allah ya sa mun gane. To kaga maganan wannan sai ya nuna cewar ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda Allah ya faɗa mar za ka samu ɗa kuma a bayan ɗan za ka samu jika. To idan aka ce shi ɗin ne kuma ya zo zai yanka ɗansa, ai kaga Annabi Ibrahim ba zai ma fara ba, tunda ya riga ya san ba zai yiwu ya kashe mutumin da Allah ya faɗa sai ya haifi ɗa shi ma sunan ɗan kuma Yaƙub ba. Sai ya ce to idan ka dubi waɗannan dalilai guda biyu, fala yanbaghi lil muttasifi al khilaf fi dhalika, bai kamata ga duk mai adalci ya bar waɗannan hujjoji. Ya ce ba'da dalalati hadhihi al-adilla al-qur'aniyya ala zalika, ya koma riko da cewar yaron da Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin yankawa shine Ishaq, wanda ita ce fahimtar Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama. Babu shakka malamai manya da yawa sun tafi akan wannan fahimta, amma kar mu manta wannan fahimtar kuskure ne. Allah ya gafarta musu tare da mu. To sai mu duba me yasa Allah ya umarni ga Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa. Don wannan tambayar tana da muhimmanci. Ai ba haka kurun ba ne, ba wasa ba ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na 3 shafi na 30, ya bayyana dalilai, ya bayyana wasu daga cikin dalilai Waɗanda suke tabbatar da abin da ya sa Allah ya umarni ga Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa, sai ya yi magana akan maratibul mahabba, wanda sai da ya babi ya yi magana akan soyayya matakai ne, wa zakarha asharan, sai da ya kawo soyayya ɗaya bayan ɗaya har guda 10, matakai guda 10 ne. To sai ya ce na 10 ɗin soyayya ta ƙarshe ita ce ake kira alkhulla, ita ce alkhulla, daga kanta babu wata soyayya da take sama da ita. Sai ya ce wannan soyayyar in farada biha alkhalilani, mutane biyu suka same ta daga Annabi Ibrahim sai annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihima, kama sahha anhu zalika, wanda shi da kansa manzon Allah ya faɗa, ya ce inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Don haka Khalilullah mutum biyu ne, daga Annabi Ibrahim sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa huma yubtilani qawla man qala. Don haka idan ka ji wani yana cewa alkhulla ta Ibrahim, almahabba ta Muhammadu, ya ce wannan kuskure ne. Fa Ibrahimu khaliluhu wa Muhammadun khaliluhu. Ba za ka ce Ibrahimu Khalilullah, Muhammadu habibullah, wannan kuskure ne. Duk wanda ya kira manzon Allah habibullah ya naƙasa darajar manzon Allah, sai dai ka kira annabi Muhammad Khalilullah. Ya ce wal khulla min al mahabba allati takhallalat ruhal muhibbu wa qalbahu. Me ake nufi da al khulla? Mutum biyu daga cikin 'yan adam gaba ɗaya suka kai matsayin wannan soyayyar ga Allah. To sai Allah ya ce zai gwada Annabi Ibrahim. Ya ce huwa sirrul ladhi li ajalihi umira al-khalil bi zabhi waladihi. Ai Annabi Ibrahim ba shi da abin da yake so a duniya kamar 'ya'yansa. Sai Allah ya ce je ka yanka ɗaya, saboda Allah ya gani shin Annabi Ibrahim ya fi son shi ne ko ya fi son ɗan shi. Kaga jarabawa kenan, wanda Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alkur'ani ya yi ma Annabi Ibrahim jarabawa kuma ya ci. Ya ce fa'atammahunna, duk jarabawan Allah Annabi Ibrahim ya cika su. Allah ka samu iya cin jarabawa. To don haka Allah ya masa jarabawa da ɗansa, saboda ɗan samaratu fu'adihi wa filzati kabidihi, babu abin da mutum yake so a duniya kamar ɗansa. Li'annahu lamma sa'ala walada, shi da kansa ya roƙa, rabbi habli minas salihin, Allah ka min kyautan ‘ya'ya na ƙwarai, ka bani yara na ƙwarai. Fa u'tiyahu, sai Allah ya bashi. Da ya bashi ‘ya'ya na ƙwarai, ta'allaqat bihi shu'batun min qalbi, sai zama zuciyarsa ta makale ma ɗan, tana son ɗan. Domin misali kai ne ka rasa iyaye, idan ka rasa sama to ƙasan ka za ka fi kulawa da shi. Annabi Ibrahim ya rasa saman shi gaba ɗaya, da mahaifi da mahaifiya da ‘yan uwansa, dangin uwa da na uba gaba ɗaya kafirai ne. Ya rasa su gaba ɗaya, ce to Allah ka gyara mun ƙasa. Sai Allah ya ba shi yara kuma ya ba su manzanci gaba ɗaya. To kaga Annabi Ibrahim son yaran zai tsananta maransa, musamman saboda ya rasa iyayen shi. To don haka sai Allah ya ce zai gwada shi. Fagaral khalilu ala khalilihi, sai Allah ya ce to ai soyayya biyu ba za su haɗu a zuciyarka ba, da sona da son ɗa. Sai na gani sona ne ya fi yawa a zuciyarka ko kuwa son ɗa. An ya kuna fi kalbihi mawdi'u ligari, domin Allah bai yarda a zuciyar Annabi Ibrahim a samu wani gurbi wanda son wani ke ciki ba Allah ba. Kisa ake cewa iz ja'a rabbahu bi qalbin salim. Allah ya bashi wannan shaida. Annabi Ibrahim ya je ga Allah yana da kubutacciyar zuciya, fa amarahu bi zabhil walad. Saboda haka sai Allah ya masa umarni ya yanka ɗansa. To wannan shine dalilin da yasa Allah ya masa umarnin yanka wannan yaron. Ya sa ya yanka ɗansa li yukhrijal muzahima min qalbihi. Idan ya iya yanka ɗan, to kaga kenan babu kuma gasa kenan a zuciyar Annabi Ibrahim, babu gasa tsakanin son Allah da son ɗa. Falamma watana nafsahu ala dalika, Annabi Ibrahim ya bar Filistin. Ka duba tsakanin Filistin zuwa Makka tafiya kilomita 100 nawa, sai da ya iso Makka ya samu ɗan shi.
Ya ce masa, ya ce ga irin mafarki da na yi. Nan take ɗan ya bashi amsa, ya ce baba, ka yi abin da aka ma umarni. Don dama can Allah ya gaya masa, ya masa albishir da yaro mai dauriya. Kaga Annabi Ismail yana da dauriya. To dan da ya taho, wa azama alaihi azman jaziman, Allah ya tabbatar Annabi Ibrahim ya yi yunkuri, yunkurin da babu fashi, zai yanka yaron. Hasala maksud al'amri. To dama abin da Allah yake so ya gani kenan. Shin son yaron ya fi ƙarfi akan son Allah ko kuwa? Da ya tabbata yunkurin ya kai, sai Allah ya ce a to shikenan, ya isa, dama jarabawa ce ga zuciyarka. Falam yabqa fi izhaqi nafsil waladi maslaha. Tunda an riga an samu amsa, kaga ba ma'anar kuma a ce sai an yanka yaro ko? Fahala bainahu wa bainahu, saboda haka sai Allah ya shiga tsakanin Annabi Ibrahim da kuma yanka wannan yaro. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.